الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. عباد الله، ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron ranar da za mu haɗu da Ubangijinmu, mu sani cewa Allah zai bincike mu, zai yi mana hisabi a ranar alkiyama, zai bincike ayyukanmu. Saboda haka, tun kafin mutum ranar da za ka bar duniya ta zo, ka yi ƙoƙari ka riƙa binciken kanka, abubuwan da kake aikatawa, su Allah ke so ka aikata, ko abubuwan da kake aikatawa Allah baya ƙaunansu, Allah ya hana. Idan ka binciki kanka, ka tarar da cewa abubuwan da ka yi a wannan wuni na alkhairi ne, sai ka gode wa Allah. Idan ka ci karo da wani aikin da Allah baya so, sai ka nemi gafaran Allah. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu, ahsahu Allahu wa nasuhu, wallahu ala kulli shay'in shahid." Akwai ranar da Allah zai tashe mu gaba ɗaya, dukkaninmu, tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshe. Allah zai ba mu labarin abubuwan da muka aikata, saboda Allah ya ƙididdige su, amma mu mun manta. Babu yadda za a yi a ce a yau ɗin nan ka tuna abin da ka aiwatar tun daga farkon abubuwan da kake aiwatarwa na alkhairi da na sharri, ka iya tuna su a wata ɗaya da ya wuce, gabaki ɗayansu zai wahala. To da haka mun riga mun manta abubuwan da muka yi, amma Allah yana sane da su. Shi Allah mai shaida ne akan komai. Duk abin da muka yi, Allah ya tattara mana su, suna nan. Kamar yadda za ka buɗe talabijin, ka kalli abubuwan da su Sardauna suka yi, abubuwan da magabata gabaki ɗaya suka aiwatar, yadda za ka buɗe talabijin ka kalle su, to ka sani cewa talabijin ɗin Allah ya fi wannan. Don ba komai za ka iya gani ba a wannan talabijin. Yan uwa musulmi, a wata ayar kuma Allah yana cewa, "Yawma idhin yasdurun nasu ashtatan." A wannan ranan gabaki ɗayanmu za mu taho a tarwatse, ga mu nan daban-daban. Saboda me? Liyurau a'malahum, saboda a nuna mana ayyukan da muka aikata. Faman ya'mal miskala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi, komai kankantansa, miskala zarra, kwatankwacin ƙwayan zarra, Allah zai nuna maka. In na alkhairi ne, ka ji daɗi. Idan ba na alkhairi ba ne, ka ji ba daɗi. Wa man ya'mal miskala zarratin sharran yara, wanda ya aikata ayyuka waɗanda ba su da kyau zai gansu, komai kankantansu. A wata ayan kuma Allah yana cewa, wa wudi'a alkitab, a wannan ranan za a buɗo maka littafi, za a jo littafin ayyukanmu gaba ɗaya. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Mujrimai, miyagu, waɗanda ba ruwansu da Allah, ko kuma waɗanda ba sa tsoron Allah, ba sa binciken ayyukansu a nan duniya kafin su tafi lahira. Ballantana su san cewa nan mun yi aikin alkhairi su ji daɗi, nan mun yi ba daidai ba su nemi gafarar Ubangijinsu, ba sa wannan. Wannan ijram ne, babban laifi ne. Saboda haka musulmi ka zamo mai binciken kanka kullum. Allah ce za a buɗo littafin, duk abin da ke ciki za a nuna maka. Na'am, lokacin ne Su mujirman za su ce, wannan wani irin littafi ne, wannan wani irin littafi ne, babu wani abu komai ƙanƙantansa, komai girmansa, sai ya bayyana. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin wannan, wani irin littafi ne wannan, ba zai bar komai abu ba, ba zai bar komai ba, komai kankantansa. To bayan haka kuma wa nada'u al-mawazin al-qist, a wata ayan kuma Allah ke cewa lokacin za mu ajiye muku ma'auni na adalci li yawmil qiyama, a wannan rana fala tuzlam nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Komai duk abin da kai na alkhairi, komai kankantarsa za a auna maka, ayyukanka na sharri za a auna. Allah ya ce mun wato mu cikakkun masu bincike ne, masu hisabi kuma. Eh, Allah ya isa ya binciki ayyukan kowa, Allah ya isa ya yi maka hisabi akan abin da ka aikata. Komai a ƙididdige a wannan lokacin ne. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowane ɗan adam, kowane rai za a bashi, za a cika masa abin da ya aikata. Allah ce ba za a cuci kowa ba, babu cuta ko miskala zarratin. Saboda haka bayan Allah, mutanen kirki, masu tsoron Allah, masu hankali da suka karanci waɗannan ayoyi suka gane cewa Allah fa yana nan yana jiran su, kuma zai bincike ayyukansu, sun tabbatar sun haƙƙaƙe wannan. Saboda haka suka ga cewa babu abin da ya kamata su yi sai su riƙa su binciken kansu tukunna. Su fara binciken ayyukansu su gani idan sun ci karo da na alkhairi su gode wa Allah, in sun ci karo da kuskure da saɓa wa Ubangiji sai su nemi gafaransa. Saboda haka abin da Allah yake so kenan da mu, mu yawaita neman gafara, mu riƙa tunanin abubuwan da muka aikata, mu riƙa tuna ayyuka da muka aikata na alkhairi, mu yi masa godiya, mu riƙa tuna ayyukan da muka yi marasa kyau, mu nemi gafara. Wannan shine zai fitar da mu, shine kuma zai kuɓutar da mu ranar alkiyama. Saboda haka dukkan wanda baya binciken kansa, to kada fa ranar duniya, ranar lahira yayi nadama akan abubuwan da yake aiwatarwa, saboda binciken kai shi yafi alkhairi. To ya zama lallai ga musulmi wanda yake da kyakkyawan niyya, wanda kuma yake tsoron Allah, kada ya manta binciken kansa, ya zama kullum yana iya ƙoƙarinsa ya tuna abin da ya yi na daidai. Saboda haka a matsayinmu na ‘yan adam babu yadda za a yi a ce ba mu yi kuskure ba. Da zarar mun ci karo da kuskure mu roƙi gafaran Ubangiji, Allah gafarta mana. Don uwa musulmi, daƙiƙa ɗaya na rayuwanka, numfashi ɗaya na rayuwanka yana da muhimmancin da za ka iya amfani da shi wurin sama wa kanka ni'imar dawwamammen ni'ima wanda ba za ta gushe ba. Daƙiƙa ɗaya muhimmancinsa yana wato da muhimmancin da kai wato zai zame maka amfani wanda yake dawwamammen amfani kuma ni'ima dawwamammiya. Allah taimake mu. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya yi watsi da damar da yake da ita, wato kowane lokaci naka yana da muhimmanci, a yi amfani da su domin neman wato yardan Ubangiji. Babban abin takaici ne, babban abin hasara ne mutum ya yi amfani da lokacinsa domin saɓa wa Ubangiji, sa'an nan kuma ya zamo bai damu ba, yana can yana jiran cewa Allah mai rahama ne, a kullum cikin laifi, yana jiran rahaman Allah, Allah masa rahama.
Wannan kuskure ne ga dukkanin musulmi, bai kamata musulmi ya zamo irin haka ba. To da kai uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙarin binciken ayyukanmu, mu binciki kawunanmu kafin ranar da Allah zai bincike mu, sannan mu auna ayyukanmu mu gani na sharri su suka fi yawa ko na alkhairi kafin ranar da za a auna mana. Shi mai hankali shine wanda ya sunkuyar da kansa ya yi aiki saboda lahiransa. Ƙasashe kuma shine wanda ya bi son zuciyarsa ya yi ta burin cewa rahama Allah tana da yawa, eh, Allah ce rahamarsa tana da yawa, to da haka shi ma zai shiga cikin rahamar Allah, sai ya dage ya yi ta aikin da Allah baya so. Allah karɓi ibadanmu, Allah tausaya mana.